أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya da jinjinan ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya kaddari sake haɗuwar mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Malam Musa mai kaset. A majalisi ne da muke gabatar da darasi a cikin littafin Iyyakum wa Muhdathatul Umur, Risalatin ila Kulli Muslimin, wallafar babban malamin Abi Abdurrahman Habib Ahmad Jibril, Madiru Markazu Amir bin Jarrah. Muna Ubaidata Amir ibn Jarrah, wanda yake garin Gusau a wannan jiha ƙasa ta mu ta Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari ba mu dama da ikon karanta daidai da kuma yin aiki da daidai, da kuma kare mu daga kuskure da kuma yin aiki cikin kuskure. Babu shakka, kamar yadda yau nawa ga watan musulunci? Yau 27 ga watan Al-Muharram, wata na ɗaya a cikin watannin addinin musulunci. Ya yi daidai da nawa? Ya yi daidai da 5? Watan huɗu yan boko. 5 ga watan 9, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2021 ko? A rana ita ba mu samu gabatar da karatu ba, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe mana bisa dalili na uzuri na rashin lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ƙara mana lafiya. A Malam Nura, ina za mu tashi?
Nan za mu tashi shafi 39.
Shafi na Shafi na 39.
39 za mu tashi.
Daidai wacce gaba?
Mun ƙare, za mu tashi ƙala aidan inna lillahi mala'ikatan.
Na, an ga gurin ko? Shafi na 40 kace ko? 39. Muna nan cikin maganar, har yanzu muna kan karanta maganganu na Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad ibn Mas'ud bin Bashir al-Imam al-Qudwa, an gane ko? Ana kiran shi kuma Sheikhul Islam Abu Ali At-Taimi, an gane ko? Ko At-Tamimi, duka wannan sunayen shi ne. Shi Fudail bin Iyad, Allah madaukakin sarki ya yi masa rahama. Fudail bin Iyad ya wato ainihin rayu a wannan rayuwa ta ta duniya, ya kuma rasu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na da 187. An gane ko? Wannan shine wato ainihin lokacin rasuwar Fudail bin Iyad. Wannan maganar ma da za mu karanta yanzu, ita ma magana ce ta Fudailu bin Iyad. An fahimta ko? Kamar yadda maganganun da muka karanta a baya su ma suna da alaka da shi kai tsaye. Mala ya ce wa qala aidan, ya faɗa ne kuma ya ce inna lillahi mala'ikatan, Lallai Allah Maɗaukakin sarki yana da wasu mala'iku ya tsulubuna hilaqan zikira ko zikiri. Wannan mala'iku suna neman wato ainihin hilaqan zikira, halƙoƙi na azzikir waɗanda ake ambaton Allah Maɗaukakin sarki. Waɗannan mala'iku suna neman halƙoƙi, bi ma'ana wani majalisi, wani guri da a zauna ana ambaton Allah Maɗaukakin sarki, shine azzikir a nan guri. An gane ko? Lafazin azzikir yana ɗaukar ma'anoni da yawa ko? Da haka yana ɗaukar ma'anar Alƙur'ani. Azzikir ba yana ɗaukar ma'anar Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce sad, sai ce wal qur'ani zizzikir. Lafazin kuma azzikir yana ɗaukar wato ainihin duk, yana ɗaukar hatta ita sallah da kuma dukkan sauran abubuwa waɗanda suke na azkar da kuma na ibadat, duk suna ɗaukar azzikir a gurare mabambanta. Idan mun yi tilawa Qur'ani za mu fahimci haka. To don haka idan aka ce zikiri, yana iya ɗaukar wato ainihin karatun Alƙur'ani zikiri ne. In aka ce azzikir, yana ɗaukar sallah karan kanta zikiri ne. In aka ce azzikir, azkar da muke yi na subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu, duk yana iya ɗauka. To mala'iku suna neman ina ne ake ambaton Allah, ina ne ake karatun Alƙur'ani, ina ne ake, ina ɗaukar kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ne ake karatun hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka mala'iku suna neman wannan guraren, shine hilaqal zikir. Duk wani majalisi da suka haɗu suna ambaton Allah, hilaqal zikir. An fahimta ko? Wancan hadisin mashhuri da manzo Allah sallallahu yake ce da mu majtama qaumun fi baitin min buyutillahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa dhakarahum Allah fi man indahu. Kaga shi ma annabi ya ce ba wasu mutane ba za su haɗu ba a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah Maɗaukakin sarki suna ambatan Allah, suna yin darasi a tsakaninsu, face sai Allah ya saukar da wato ainihin rahama a tare da su, ya lulluɓe su da rahamarsa, ya kuma sanya mala'iku sun kewaye su. Wato ainihin Allah Maɗaukakin sarki kuma zai ci gaba da ambatansu a can inda Allah Maɗaukakin sarki yake. Don haka mu taru domin yin darasi a tsakaninmu kamar wannan da muke yi, ko karatun Alkur'ani ko azkar. To daidai a wannan lokacin Allah ya ce to akwai wasu mala'iku da suke zagayawa a cikin duniya suna neman inda ake majalisin da a zauna ana ambaton Allah Maɗaukakin sarki. Fanzur, inji Ibn ya ce to ka lura ya kai mai saurare, ma'amai ya kuna majalisuka, kai tare da wa kake zaune a majalisinka. Mala'iku suna zagayawa domin neman ina ne ake ambaton Allah Maɗaukakin sarki, ina ne ake karatun Ƙur'ani, domin su zauna su yi wa mutane addu'a, su zauna tare da su. To malam sai ce ka kai ka lura, kowa ya zauna ya lura a gurin zaman shi a majalisin shi da suwa yake tare. Ma'a fanzur ma'a man yakuna majlisuka, sai ya ce la yakun, kar ya kasance ma'a sahibi bid'ati, kar ka kasance tare da ma'abocin kirkire-kirkire a cikin addini. Idan za ka zauna, ka zauna da Ahlus sunna wal jama'a, ka zauna da ɗaliban ilimi waɗanda za ku riƙa tattauna alkhairi, ina aka fito, ina za a je ta fuskar addini da makomar addini. Fa inna Allah, domin Allah madaukakin sarki, la yanzuru ilaihim, Allah baya kallon mutanen da suka zauna tare da ma'abota biɗa. Wa alamatun nifaqi, Ibn Iyad ya ce kuma yana daga cikin alamar munafunci, Allah ya tsare mu, ay yaquma ar-rajulu wa yaquda ma'a sahibi bid'ati. Idan mutum yana miƙewa yana zaunawa tare da wanda yake dan biɗa ne.
An gane ko? Wannan yana daga cikin alamar munafunci. Mutumin da yake mabiyin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama kuma bai da wani aboki sai wanda yake bijire ma Qur'ani da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malai ce to wannan alama ce daga cikin alamomin munafunci. Allah ka tsare mu. Alama ce babba daga cikin alamomin munafunci. Wa qala aidan, Ibn Iyad ya kuma faɗe ya ce man jalasa ma'a sahibi bid'ati, duk wanda ya zauna tare da ma'abocin biɗa a cikin addini, lam yu'tal hikima, ba shi hikima ba, babu hikima tare da shi. An lura? Wa qala, ya kuma cewa man ahabba sahiba bid'atin ahabba Allahu amalahu. Duk wanda yake abota ko yake son wanda yake ma'abocin biɗa, kirkire-kirkire cikin addini, to ahabba Allahu amalahu, Allah madaukakin sarki ya bata aikinsa. Kaso wanda yake kawai dan biɗa ne, ma'abocin kirkire-kirkire a cikin addini, to Allah madaukakin sarki zai bata aikinka. Wa akhraja nural islam min qalbihi, kuma an fitar da hasken musulunci a cikin zuciyar mutum. Allah shi kiyaye. Na gaya muku tun a darasin baya can, shi Fudail bin Iyad maganganun shi akan biɗa ba su da sauƙi. In ana ji dan biɗa sai dai ya toshe kunnensa. Sannan shi kanshi ahlus sunnan sai ya ƙara kula da kyau ga wai akan sunnar ma yake tukuna. A'a, to yanzu kaga wanda ya zauna tare da biɗa ya tashi da ɗan biɗa, Ibn Iyad ya ce gaba ɗaya shi ma yana daga cikin alamar munafunci. To kalle yadda yau ake gani. Inda matsalar mu ta kai shine duk wannan rabe-raben namu ba nan matsalar take ba. Inda abu yake bani haushi ƙwarai, za ka ga saboda wannan na izala ko wannan na ɗariƙa an raba masallaci. An gane ko? Amma kuma sai ga PDP ta haɗa su. Kun gane matsalar ko? Ko ka ga APC ta haɗa su. Ko ba ku lura ba? To kaga wannan rashin hankali ke. Mutane suna fifita jam'iyyu na siyasa akan addini. Ko kuma ga Manchester ta haɗa su. Ba haka ba ne? Dan Manchester ne. Shi ma dan Manchester ne. Shikenan ana gaisa. Eh, zumunta ta ƙwallo. Ko dan Barcelona ko dan Arsenal. Shi ne yasa za ka ga wasu abubuwa ba da gaske muke yi na addini. Kawai dai muna wasa ne. Allah ya kiyaye. Yace la tajlis ma sahibi bid'ati. Kar ka zauna tare da ma'abocin biɗa, fa inni akhafu an tanzila alayka la'natu. Yace domin dai ina jin tsoron kan bala'i, kan tsinuwar Allah ta sauka a kanka. An gane ko? Yace malam ya ce yana jin tsoron kar wani masifa da tsinuwar Allah ta sauka akan mutumin da ke zama tare da ɗan biɗa, ba wai shi ɗan biɗa ba. Za mu zo mu ji a ƙarshe me matsayin ɗan biɗa ne, me yasa waɗannan abubuwa suka tabbata a kan shi. Saboda ƙirƙirar wani abu ka sa a cikin addini kamar nuna manzon Allah bai cika addinin ba ne. Kun fahimci matsalar ko? Yaqulu Ja'far bin Ahmad bin Sinan al-Wasiti. An gane ko? Al-Wasiti. Wannan Ahmad bin Sinan din ana ce bin Asad bin Hibban Abu Ja'far al-Wasiti al-Hafiz. An gane ko? Shi ma yana daga cikin manya-manyan magabata wanda suka rayu a wannan wato ainihin karnoni da suka gabata, kuma shi ma ya rasu a shekara ta 250 daidai bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Ja'far bin Ahmad bin Sinan al-Wasiti yace sami'tu Ahmad bin Sinan, yace naji Ahmad dan Sinan yana cewa rahimahullahu, Allah ya masa rahama, yana cewa yaqulu laysa fi dunya mubtadi'un, Babu wani mai ƙirƙirar biɗa a cikin wannan rayuwar ta duniya. An gane ko? Babu mai ƙirƙirar wata ƙirƙirarriyar biɗa a cikin wannan al'ummar, a cikin wannan rayuwar ta duniya. Laisa fi duniya mubtadi'un, babu wani ɗan biɗa a cikin wannan duniyar illa wa huwa yubghidu ahlul hadisi, face yana ƙin ma'abota hadisi. An gane ko? Babu wani ɗan biɗa a duniya face za ka samu wannan ɗan biɗa yubghidu ahlul hadisi, yana ƙin ma'abotawa ma'abota hadisi. Domin shi hadisi yana yaƙar biɗa ne. An gane ko? Eh. Da haka babu wani ma'abocin biɗa da zaka samu face yana gaba da ma'abota hadisi. Domin ahlul hadisi humu ahlun nabiyyi. An gane ko? Ahlul hadisi su ne ma'abota manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin su ne waɗannan hadisan da yake tabbatar da sunnonin nashi. Shi yasa idan mutum ya riƙe ɓangaren hadisi sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to za ka ga zai yi rigima da mutane masu tarin yawa. An fahimta ko? Dole idan ka riƙe sunna da kyau sai ka yi faɗa. Idan ka riƙe hadisi sunna sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka yi faɗa da masu aƙida ta Kala Kato. An lura? Dole sai ka yi faɗa da su. Sai ka yi faɗa da 'yan shi'a. Sai ka yi faɗa da 'yan gargajiya. Bayan nan za ka yi faɗa hatta da 'yan mazhaba waɗanda ke taƙalidanci kawai na riƙe wata mazhaba ita kaɗai. Mutum ice kawai shi ɗan malikiya ne, duk abin da ba malikiya ba ne shi ko ya inganta babu ruwan shi da shi. To in ka riƙe hadisi sai ka yaƙi da irin waɗannan. Ko mutum ice kawai shi ɗan shafi'iya ne, duk abin da baya cikin mazhabar Imamu Shafi'i ko ya tabbata babu ruwan shi da shi. To za ka yi faɗa da su. Don haka duk wanda sunnar annabi zai bi, hadisan annabi zai bi, to zai yi faɗa da duk mutumin da ya ɗau wani tafarki wanda ba na sunna ba. An lura? To shi yasa ƙa'ida ce duk wanda yake ɗan bid'a ne za a ga yana ƙyamatar ma'abota hadisi. Shi yasa wannan Abdul Jabbar ɗin ai kaga da suwa ya fara yaƙi littafin hadisai. An gane ko? Saboda ba zai samu damar baje kolin abin da yake so ya yi ba, dole sai ya kore waɗancan hadisan. Kuma dama Allah ya turo manzon Allah ne dai wato ainihin a yaƙi waɗannan al'amura na cikin mutane, a yaƙi waɗannan bidiyoyi. Shi ne hikimar zuwan manzon Allah, bai turo littafin kaɗai ba. Idan annabi ya zo ya karanta Ƙur'ani sai ya yi umarnin Alƙur'anin a aikace, don kar na zo ne irin nawa, kar wancan ya zo ya irin nashi, kar wancan su yi irin nasu. Don kowane irin gari da kowace irin al'umma da kowace irin ƙasa su yi koyi da na wannan manzo ɗin. Shi yasa ya turo shi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ya ce hakika ya kasance a gare ku cikin al'amarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai abun kwaikwayo da Allah yake so ku yi kwaikwayo da shi mai kyau. Shi yasa Allah ya turo shi. Dan na ije nawa ra'ayin, na ije tawa al'adar a matsayin na Bahaushe, da bi ta manzon Allah. Kai ma ka ije taka, wancan ma ya ije tashi, kowa sai ya zo ya kalli ya manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam. To duk sai a zauna lafiya. An lura? To wannan shine hikimar turo manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam, dan a kore kowace irin al'ada da kowane irin ra'ayi, kowa ya ije ya bi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa in dai mutum dan bid'a ne dole sai ya kyamaci waɗannan hadisai. Sai ka je yana cewa ai Bukhari ma bai inganta ba, ai Muslim din ma bai inganta ba, ai kutubu sitta ma duk suna da matsaloli. Ka zo ka zazzagi Bukhari, ka ce ya ɗauko ɓatanci ya sa cikin Bukhari zuwa ga manzon Allah. Muslim ya ɗauko ɓatanci ya zuba zuwa ga Annabi. An zo ga Bukhari, ga Muslim ɗin, ga Ibn Majah, ga Tirmidhi, nuna gurin buɗe karanta. Babu.
Ga littafi ka zo da shi da kanka, gurin da yake kawai inda Bukhari ya ɓaci manzon Allah a ce ka nuna, babu. Amma saboda ɗan biɗa ne, dama akwai gaba ga duk ɗan biɗa tsakanin shi da hadisi. To kaga dai ƙarshe da abin ya zama. Haka mi ta fama da wasu a cikin anguwa suna ganin ai gaskiya yake, ai dama hadisin nan duk ƙarya ne.
An je kotu ma kasa magana.
‘Yan ƙalaƙato suka biye musu, ‘yan ƙur'aniyun suna ganin ai dama mu ƙur'ani dama da kuna ma tuntuni mu hadisan da ba bai su ba, dama mu ƙur'ani kawai.
Sai gashi. Ya sha.
Sun biye musu. Ai idan ka ce malam ba ruwanka da hadisi, ko ƙur'ani baka fahimta ba, ko ƙur'ani mutum bai fahimta ba. Ba je malam ya fassara mana wata aya ba: wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. To yanzu wannan ayar, in mutum ya san Qur'ani ma da kyau, wallahi bai isa ya ce wai hadisi ƙarya ba, bai isa ba. Su kansu wallahi muna musu ne ba su fahimci Qur'anin ba, sun jahilci Qur'anin, an ɗora su ne kawai akan mummunar aƙida. Amma malam ka gani, wa ma kana lil mu'mini, Allah ya ce bai dace ba ga mu'mini, wala mu'minatin ko mu'mina mace, idza qada Allah, idan Allah ya zartas, wa rasuluhu da manzansa. To kaga Allah da manzo ko? Sai Allah bai ce idza qada ya ba. Idan Allah da manzansa ya zartar da wani al'amari. Sannan amran ɗin kuma kaga an ce Allah da manzo, ya kamata sai a ce idan su zartar da wasu al'amura guda biyu, da na Allah da nawa, sai Allah ya mai da abin ɗaya. Dan ka gane umarnin manzon Allah umarnin Allah ne. Waɗannan hadisan nan umarnin Allah ne, ba na manzon Allah ba ne daban, na Allah daban. Abin dunkule yake. Da haka idan Allah da manzo suka yi umarni, umarni ɗaya ne. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. An lura? Abu ɗaya ne. Sai ce idan qada Allahu wa rasuluhu amran, sai kuma da fi'ilin ya zama abu ɗaya maimakon ya zama biyu. An lura? To idan kana tilawar Qur'ani da yawa haka zaka ga waɗannan ayoyi. Wa man yushaqiqillaha wa rasulahu. Mun gane ko?
Ko karatun da muka yi baya.
Duk mun karanta waɗannan ayoyi za ka ga duka damiran haka za su riƙa zuwa ga Allah ga manzon Allah, sai a mayar da umarnin ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Da haka jahiltar hatta Qur'anin ne ga mutane yasa har ka ce Qur'ani kadai shi kadai za ka riƙa. Idan a gaya ma irin takatsantsan da sai Imam Bukhari suka bi wajen tabbatar da waɗannan hadisai, kai ka isa ka zage su? To don haka wa idan tada'a ar-rajulu bid'atan, idan wani mutum yayi kirkiri wata biɗa, nuzi'at halawatul hadisi min qalbi. Ka gani ko? Za a cire ɗanɗano, shine halawa. Bahaushe ya ce alewa. An gane ko? Nuzi'at halawatul hadisi min qalbi, za a cire jin zaƙin hadisi a cikin zuciyarsa. Idan mutum ya ƙirƙiri wata biɗa, to ana cire mai zaƙin hadisi a cikin zuciyarsa. An lura? Sai ga ana karatun hadisi sai ka ji ba ma ka jin daɗi, saboda ka riga ka abu zuciyarka ta mutu da bidiyoyi. Kai ne ka fi so a yadda a saba nan, yadda a taso aga ana yin nan, da dai yadda ake yi. Da an ce mai ga karantarwar manzala, qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ma ya ji baya ganewa. An cire ɗanɗanon hadisi, jin zaƙin hadisi a cikin zuciyar mutum kenan. Yanzu ka duba yadda bidiyoyi suka yi wa cikin al'amari. Idan ka tsaya kana bayani ma da ya mutane ana bayani ba za ka ko wasu ba sa yi, saboda kamar ana taɓa rayuwarsu, saboda an cire musu jin zaƙin hadisi. Allah shi kiyaye. يقول الإمام أبو محمد الحسين الحسن بن علي البربهاري، an gane ko? Shi ma huwa shekul Hanabila al-qudwa al-imam, ina daga cikin shehunnai na mazhaba ta Hanabila, Kuma shi ma babban abin koyi ne kuma jagora ne, Abu Muhammad Al-Hassan bin Ali bin Khalaf Al-Barbahari, an gane ko? Kuma masanin fiqh ne ƙwarai da ya yi zurfi ƙwarai kuma ya shahara. Shi ma ya rasu a shekara ta 328 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Yake cewa wa'alam, ka sani, annan nasa, lalle mutane, lam yabtadi'u bid'atan, ba za su kirkiro wata biɗa ba, qattun, da dai, hatta taraku min sunnati misliha, har sai sun bar irin wannan, sai sun bar sunna kwatankwacin ta. Wannan ma magana mun karanta makamancin ta a baya. Duk lokacin da mutane suka kirkiro wani abu cikin wannan addini, to kuma akwai abin da suka goge a ciki. An lura? Mutane ba za su farar da wata biɗa ba a cikin wannan addinin face sun wato ainihin bar sunna kwatankwacin ita biɗa. Da haka haka za ka ga abubuwan suke. Kaga astaghfirullah, astaghfirullah su uku ana yi in an gama sallah, da an ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, sai a yi istighfari uku, ayi Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhul jalali wal ikram, a shiga sauran azkar. To kaga lokacin da biɗa ta zo ta dumu dumu, sai a zo amayar kuma kafin a shiga sallah ne sai a ce astaghfirullah, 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 nan kuma sai a yi su uku, sannan a yi ikama, sannan a yi kabara, a shiga sallah. In kuma irin da sallah nan kuma ba istighfari, sai kuma a yi general addu'a. Kaga lokacin da ai wannan bid'ar an kashe mene? An kashe wata sunna. Duk lokacin da kai wani abu a sunan addini wanda ba karantarwar manzon Allah ba ne, to zaka samu akwai wata sunna da ka karya a gurin, kai raga-raga da ita kai a gurin. To kuma haka yake, duk lokacin da mutane suka tsayar da sunna, to kuma sun kori biɗa ne. To malam sai ya ce fahadharil muhdasati min al-umuri, da haka ku tsoraci, ku kiyayi al-muhdasat, fararrun al'amura, al-muhdasat, fararrun abubuwa, min al-umuri, daga cikin al'amura na addini. Fa inna kullu muhdasatin biɗa, domin dukkan wani fararren abu biɗa ne, wa kullu bid'atin dalala, kuma dukkan biɗa bata ce. Wa dalalatu, ita kuma bata, wa ahluha, da ma'abota ɓatar, finnari, makomar su wuta ce. Allah ka tsare. An gani ko? Eh.
Sai kaga wasu na kwatanta wai ai sa riga annabi ba ita muke yanzu ba.
Eh.
Kaza na kaza. To ai sai in ga kun mutane in kai bayani ba za su fahimta ba. Ba ana yi ba ne dan ka ce ka mai da shi addini. Ka ce wata lada za ka samu. Kai dai an ce ka sa, amma suna ganin wannan ma wai ai annabi bai yi ba. Sifika ma da aka sa wannan bai yi ba. Mene?
Suna amfani da su wai.
Eh. Problem din shine mun sha yin wannan bayanin.
Ai ba wai irin wanda annabi.
Mun sha yin bayanin wannan gaba. Duk wani abu da yake na duniya wanda kai tsaye na rayuwar duniya ne, to shi ya kasu gida biyu. Akwai abin da amfani da shi zai iya zama halas a babi na almubah. Akwai abin da kuma amfani da shi ba wai dan zamani ya zo da shi za ka karɓa ba ne, amfani da shi zai zama mene? Haramun. An gane ko? Yanzu waɗannan kayan da muke karatu da su gashi muna ɗauka yanzu duniya tana kallon mu misali. Asali waɗanda suka yi sun yi ne don ɓaɓɓaɗala. Ba haka ba ne? Mu kuma muka juye da su zuwa ga me?
Ga addini.
Zuwa addini.
Karuwa.
Kaga waɗannan biɗa ce ta duniya. Amma yanzu in mun ce duk ba za mu yi karatu da speaker nan ba da mic da waɗannan kayan na ɗauka da sauransu, mun saba wa Allah? Yanzu da mu yi amfani da su ladan su nawa ne? Babu.
Kawai karuwa.
Sai dai karuwa kawai.
Shi ne mutane ba su fahimta ba har yau.
Mun gane ko? Amma idan mun ɗauko wannan abun muka ce yanzu in an yi karatu babu wannan karatun bai yi ba, ya zama addini kenan.
Kwarai.
In duk masallacin da suka yi sallah babu sifika, sallar su bata yi ba, kaga mun mai da sifika ta zama me?
Addini.
Ta zama addini.
Shi ne mutane ba su fahimta ba har yau. Allah.
Haka yake sa riga, haka yake sa kaya duka. An fahimta ko? Bahaushe da irin yadda yake sa rigar shi, haka Inyamuri, haka Bayarabe. Amma ba zai yi ni ce duk wanda bai sa hula irin tawa ba, matsayina ni da Bahaushe, to dan biɗa ne ko kuma ya saba wa Allah. Kaga na mayar da hula ta zama mai addini.
Addini.
Kwarai.
Amma dole ne duk abu da zan yi amfani da shi a matsayin na Bahaushe ko a matsayin na Bayarabe ko a matsayin na Inyamuri, in kalli ina ya shari'a ta ce a yi, sai na yi, na tsaya kuma iya nan kan na wuce.
Sai ka ji iyaye ne da kakanni ai sun
Yawwa, da haka da Inyamuri da Bahaushe da Bayarabe da wane ne, Annabi ya ce kada tufafinmu ya wuce idan sawu. Da haka kowace irin riga ne muke sawa a yarenmu ko a ƙabilarmu ko a al'adarmu, kada kayan mu ya wuce idan ƙasa. Shikenan. An lura? Kwarai kuwa. To amma ba zai yiwu a ɗauko al'amuran a haɗa su biyu ba. A ce jirgin sama wane ne da sauransu. Wannan dole abu ne na duniya.
Jirgin ruwa ai.
Ka gani? Amma Aisha ta cewa ta kai, Annabi ya ce man ahadasa fi amrina haza. Ai haza ta ce. Ta ce duk wanda ya faru a cikin wannan al'amarin namu, wannan na addini. Kun lura? Sai ta ce huwa raddu. An mayar masa. Al'amarin addini ake nufi. Inda kun sa masallacin ku fanka, kun sa masa wannan, kun gyara shi ne. Kun sa mashi tiles, duk kun gyara abu ku ne. Ba ku ce addini ba ne. An lura? Amma tun da ya halatta a sa, ya halatta sai kowa ya sa. An lura ko? Amma ba ku ce duk masallacin da babu kuma ba masallaci ba ne, kaga ba zai yi ba. To amma an kirkiro abu an ce duk wanda baya yi bai san Annabi.
Haka ne.
Kuma an ce addini, kuma Annabin bai yi ba. Abubakar bai yi ba, Umar bai yi ba, Usman bai yi ba. Kuma waɗannan mutanen sun fi kowa san Annabi. Kun gane inda matsalar take?
Ba kai ba ka
Shi ne kawai. Shi ne. Amma an je in yi harka ta kai ma kai ta, amma a ce dole addini ne duk wanda bai yi ba, shi ne ya zama bid'a. An fahimta ko? To mu koma kan littafi.
Ita ma kamar da Iyasi din da bai inda ta aka yi abun nan da ita. Ta ce ana ce ma babanta Allah kuka take ana wuce gona da iri.
To ka gani?
Ina ya karantar da kaza kaza. A cikin karatun nata.
Allah sarki. Da yawa wasu abubuwan ba karantar wasu bane. Problem ɗin da ma bid'a kenan. Ai kamar ku da kuke iyayenmu nan, ai kun sani ko su waɗannan abubuwa da ake da sunan maulidi, ai ba haka su fara ba. To matsalar abu in dai bai da asali addini aka fara shi.
Wanda muka san maulidi.
To Allah kaɗai ya san inda zai.
Kwarewa da muka san maulidi duk mun yi. Za mu zo ne a makaranta. Su ɗaya ake a shekara.
Ƙwarai.
Za mu zo mu zanna lokacin muna ɗan karatun mu na allo, almajirai gehe, za mu ɗan yi abin da ya sauwaka. Waɗannan za su yi ɗan ishiriniya. Haka za a ɗan yi shi, ba wani kiɗe-kiɗe, ba waƙe-waƙe, ba komi.
To matsalar kenan ai.
Wasu iya Ƙur'ani za su sauke, rana ɗaya ake yi a makaranta nan da muke sakandare primary school na unguwar gari. A nan ne za a taru a yi, sai kuma aka dawo rabi ana yi na ƙofar liman. Duk shekara su ɗaya ne rak ake a
To yanzu in kana da kuɗi kai ma za a yi maka maulidin Malam Musa mai Nan za a zo a yi shi.
Za mu zo mu taru ba Ba komai wallahi.
So lemon kwalba da minar.
Mu da muka iya za mu ɗan karanta.
Ce yau ranar maulidin gidan Malam Musa mai kasance za a yi.
Waɗannan kuma su ɗan karanta.
Ko ba ku lura ba? Haka ne.
Ɗaya ake a shekara.
Ni ma ina da kuɗi za a yi.
To amma yanzu kaga
Shi ne. To matsalar duk abin da yake haka ne, haka yake farawa, haka yake farawa. In dai aka ce abu bid'a ne, haka yake farawa. Yanzu ba ga matsalolin auren nan ba.
Ƙwarai.
Yanzu ga nan ya kai gaɓoɓin da sun buwaye al'umma. Yanzu kowa ba abin ya dame shi. Tsadar auren nan da yadda abubuwa suka yi yawa na bidi'o'i, kowa ya dame shi, amma ba yadda za a rage.
Yi ɗaya ake ta yi.
Wallahi ba za a rage ba, yadda za a rage.
Kowa ba tausayi.
Amma kowane ɓangare abin ya ishe shi. Idan ɓangaren uwaye ne da za su aurar da yarinyar, sai sun shiga bala'i, sun rasa yadda za su yi, sannan su aure da kyar da wahala da bashi.
Ƙwarai ma.
Shi ma wanda zai aura sai ya sha wahala, ya gogu, ya wahala, ya ƙare ƙaƙaf. Abin da ya ishi kowa ba, amma ba za a yi bari ba.
Ga sunna abi an
Ga sunna abi a zauna lafiya an ƙi. Kuna ji dai don Allah yadda aka ɗaura auren Sayyidina Aliyu da Fatima.
Ƙwarai, mutum 12.
Mutum goma sha 12.
12. Shidda shidda.
Har angon.
Mutum 12.
Gaba ɗaya mutum 12.
Allah ya ce su.
Kuma me ya sayar aka ɗaura auren?
Abun da Kwalkwali.
Sulke.
Kuma waɗanda suke zagin su ƴan shi'a, shi ya biya ma Sayyidina Ali sadaki.
To.
Kuma ya bashi kuma kyauta.
Kaji.
Usmanu da suke zagi suke tsine mashi.
Kuna gani ko? To amma matsalar duk abubuwa aka zo aka tusa su, sai su buwaye kowa a rasa duk yadda za a yi.
Sai kayan akwati.
Eh, yanzu ban da ba ban don Allah kaga ake sa auren da a ce shekara ɗaya ba, wai duk ai wannan shirin ne.
To kuma shekarar za ta zo wallahi ba a shirya ba.
Allah.
Sai an ƙara wata 2 ko 3.
Kai uban amarya da ni sai kai kushin.
Kowa sai ya sha wahala. Kai uban amarya komai sai kun saya. Daidai tukunyar da zai girki su ci abinci da shi da maman shi da shi, wai sai uban yarinya ya saya. Daidai da butar da zai zagaya sai an saya a gidan sai yarinya.
Salamu alaikum.
Eh?
Akar makalla. Wai malam, ba na ga hadisai ingantattu ba sun ce da kai wani sahabi ne ya aurar da ɗiyar shi wanda ya kama hannunta ya je ƙwanƙwasa ƙofa.
Sa'id bin Musayyib ne ta
Yana buɗawa ya ce ga ta, ya miƙa mai ita kawai ya
MT1 ya kawo mai ita.
Haka ya ƙwanƙwasa ƙofa ya miƙa mai ita. Kawai ba wani ‘'yan kai amarya, ba wani ni ba.
Sa'id bin Musayyib ne da ya aure da 'yarsa ga ɗalibinsa.
Ƙwarai, ƙwarai shi ne.
An ɗaura aure ko an yi komai, zuwa dare kawai ya riƙo hannun ta yace bai shirya ba, yace inda kake kwana ku kwana tare. Duka bashi ita kawai gaba.
Ƙwarai. Kawai ya miƙa mashi ita ya. Allahu
Ka gani? Tun da kana da ɗakin ka ai.
Ƙwarai.
Ko babu? Babu gani yadda inyamurai kai ba su burge ku.
A'a, ba ruwansu.
Idan shago ne da shi zai taho da matan shi su riƙa kwana a nan, su yi girki nan, su yi kasuwa a nan. Asirin su ya rufu ko bai rufuwa? Ka je inyamurai an ku yanzu gashi nan in ka fita ba haka bane? Zai ɗauko a bashi da ƙauye su taho. Nan ne ta shagon da suke kasuwanci, a nan suke girki, a nan kuma suke kwana, inda su ta su kwanta a basu. Ku ba kun ɗau ƙarya.
In auren ma aka yi haka za a kai mai ita, ba ruwa ne.
Ka gani? Sai ka yi gini ƙato na zo na gani na faɗe sannan ka yi aure. Idan ka zo ka je can waje Kano za ka ga mutum ya yi zama gabjeji, wai shi sai ya gini zai aure.
Sosai.
To kai ce maka ya Allah ya alƙawarin duk duniya kowa sai ya yi gini zai aure? Kowa sai ya yi gini zai bar duniya? Talauci zai kashe ka wallahi. Akwai wanda Allah bai yi alƙawari za su yi gida ba har su bar duniya ba, ka san ko kana cikin list ɗin ba.
Wallahi.
To zauna nan. Ginin sai an ƙura guri, an sa ƙarya ciki. An fahimta ko? Allah ya sa mu dace.